Sannan gami da wasan da za a buga yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Wasa Anderson ya zama ɗan wasa na uku wanda ya fi kowane ɗan wasa tsada a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Idan muka duba ɗan wasa Anderson, kowa ya san ɗan wasa ne mai matuƙar ƙoƙari, mai hazaƙa matuƙa sosai. Na farkon su wanda ya fi kowane ɗan wasa tsada a gasar Premier League ta ƙasar Ingila shine ɗan wasa Alexander Isak na ƙasar Sweden, wanda aƙalla darajar sa kai akalla kusan euro miliyan 125. Sai na biyun su shine ɗan wasa Florian Wirtz, wanda darajar tsadarsa ta kai akalla kusan euro miliyan 116. Sai ɗan wasa Anderson, euro miliyan 116. Sannan sai ɗan wasa Moses, shi ma darajarsa ta kai euro miliyan 115. Sai Enzo Fernandez, euro miliyan 107. Sai ɗan wasa Declan Rice, shi ma euro miliyan 105. Sai ɗan wasa Jack Grealish, euro miliyan 100. Sai ɗan wasa Romelu Lukaku, euro miliyan 97 a 2021. Sai ɗan wasa Paul Pogba, euro miliyan 94. Sai ɗan wasa Romelu Lukaku a 2017. Akalla kusan a 2017 da aka sayar dan wasan akalla kusan euro miliyan 90. Idan ka duba ɗan wasa Romelu Lukaku, shi kansa ya yi ƙoƙari matuƙa, za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi. Sannan gami da wasan da za a buga yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, wannan wasa ne wanda yake mai hatsari, kuma wasa ne wanda duk wanda ya ci wannan wasan to ya riga da ya je wato ya je final. Idan muka duba wannan wasan, akwai 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kowace ƙungiya ce ta lashe wannan gasar tana da wakili a yanzu haka, kowane ko Ingila ko Argentina ko Spain ko kuma Faransa. Idan muka duba daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, suna dan wasa wato Marc Cucurella, kaga shi ma dan asalin ƙasar Spain ne, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake. Sai dan wasa wato Jude Bellingham da ƙasar Ingila, wanda idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta ɗau gasar World Cup, kaga nan ma suna da wakili. Idan muka duba akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, nan ma suna da ɗan wasa wato Nico Paz, kaga nan ma idan Argentina suka ɗauka, nan ma suna da wakili. Sai idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa akalla suna da wakilai 'yan wasa akalla kusan guda uku. Akwai ɗan wasa Kylian Mbappe, akwai ɗan wasa Tchouameni, sai ɗan wasa Ibrahima Konate. Idan ka duba wannan wasan wanda za a buga, wannan wasa shine wasa wanda kowane wasa, ma'ana ya fi kowane wasa hatsari. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa suna da 'yan wasanni matuƙa, musamman ma 'yan wasanni na gaba. Kowa san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa suna da 'yan wasanni masu kyau. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, su ma suna da 'yan wasanni, amma gaskiya ba su kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa 'yan wasanni ba gaskiya masu kyau. Idan muka duba a saman su, musamman ma ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan gasar, in ba irin su Messi ma, ba wanda zaka haɗa yi da shi gaskiya a yanzu. Sannan idan ka duba ɗan wasa Olise, kar ku manta ɗan wasa Olise yana matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, to kaga shi ma yana matuƙar ƙoƙari a wannan. Sannan idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, in ka wuce, in ka cire ɗan wasa Pedri, wanda shine allarin tsohon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain a yanzu haka, wanda idan aka ce ma ba dan wasa Pedri, to ina mai tabbatar muku balabalan da za a zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain gaskiya suna da yawa. To amma idan ka duba saman su, su kuma suna da wani abu, zai wahala ka huda tsakiyar su. Kafin ka huda tsakiyar su kawai aiki ne. Idan ka duba a wannan gasar da ake bugawa, a wasa bakwai da suka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain aƙalla bal ɗaya kaɗai aka sa musu, bal ɗaya aka sa musu, inda kuma suka sa bal aƙalla kusan guda 10, kuma kaga za ka yaba musu. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa aƙalla ƙwallaye kusan guda 16 suka jefa. Shi kansa ɗan wasa Kylian Mbappe ya jefa ƙwallaye guda takwas, wanda idan ka duba wannan gasannin gaba ɗaya wadda tsakanin wannan ƙungiyar da wannan ƙungiyar, kowace ta ci wannan wasan daga cikin su, to ta cancanci ta ci wannan wasan. Sabila da idan ka duba nan daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, kowa ya san su, suna da matuƙar kyau, ba su yi losing ba tun da ake ma wannan wasan, ba su taɓa yin losing ba gaba ɗaya. Ba mana ba su je extra time ba, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain sun yi draw. Idan ka duba su ma, duk da ba a sa musu yawan balabalai ba, amma gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain a kyau da kuma manyan 'yan wasanni. Amma kuma kuskure ɗaya idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta yi, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain za ta yi amfani da wannan domin ta cimma moriyarta. Yanzu idan ba kuma ta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium, Wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain sun samu damammaki da yawa, musamman ɗan wasa Lamine Yamal ya samu damammaki da yawa, ya kamata a ce ya sa balabalai, amma aka hana shi. Amma duk da hakan, daga ƙarshe dai kafin a tashi wasan, ɗan wasa Mikel Merino, an kusan tashi, ɗan wasa Mikel Merino ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya, wanda wannan nasarar ta tabbatar da su zuwa wato quarter final, ai semi final. Wanda za ka gan su, musamman Mikel Merino yana matuƙar ƙoƙari sosai, amma dai wannan wasan yana da matuƙar hatsari ga ƙungiyar da gaba ɗaya ƙungiyoyin ma. In ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙasar Faransa, su kansu ba ƙaramin ƙalubale bane ba, wanda idan ba manta wasanni biyu da suka wuce a baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a Euro, in ba manta ba. Wanda in dai tarihi zai maimaita kansa, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. To amma idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain, gaba ɗayan su World Cup ɗinsu guda ɗaya ne wanda suka ɗauka a 2010. Su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa, Allah suna da kusan guda biyu, wanda ba za ka haɗa su ba. Duk da dai wasa ne dai sai an tashi, amma dai gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa an fi bata damar lashe wannan gasar ma gaba ɗaya, ba ma wai ƙasar Spain ba, gaba ɗaya gasar ma ana tunanin ita ce ƙungiya ta farko ta za ta iya lashe wannan gasar. Amma kuma wasa ne, sai lokaci ne zai tabbatar da wannan abin da ake tunani. Sannan gami da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, wannan ma wasan wasa ne wanda yake da hatsari, kuma wasa ne wanda sai an tashi. To kowace ƙungiya ce daga cikinsu da muna mata fatan nasara, kowace ce muna mata.